بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه المنتجبين. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين وعلى أرواح التي حلت بفنائك. سلام الله عليك أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن حسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To insha Allah a ci gaba da wannan jalsa da muka yi bayan zaman makokin Ashura, daman mun saba mukan karanta wasayar Rasul da Zaujil Batul, wanda shugaban halitta Muhammad Rasulullah
اللهم صل على محمد وآل محمد
ya yi wa Amirul Muminin Ali bin Abi Talib. Mun san ita wasiya aba ce wacce take muhimmi a rayuwar mutum. Ana son ya zamo cewa mutum yana tare da wasiyarsa a kowane lokaci. Yin wasiya alama ne daga cikin alamomin shirya wa komawa mutum zuwa ga Allah, shirya wa lahiranka. Kuma za mu ga saboda muhimmancin wasiya, Allah subhanahu wata'ala da kansa ya yi wasiya a cikin Alkur'ani, kamar yadda yake cewa laqad wasaina allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Hakika mun yi wasiya ma wanda muka ba wa littafi, wato ahlul kitab, da ku al'umman manzan Allah, mun muku wasiya da cewa ku yi takawa ga Allah, ku ji tsoron Allah a cikin komai. To Allah subhanahu wata'ala da kanshi ya yi wasiya, sannan manzan Allah ya yi wasiya. Daga cikin wasiyoyinsa shine ma ya yi wa Sayyidina Ali da waɗansu daga cikin shashin sahabbai, ya keɓe su da waɗansu wasiyoyi. Duk da yake wannan wasiyoyin ba wasiya ce khasa ga su waɗannan sahabban ba, a wasiya ce ga dukkan musulmi tun daga wancan lokacin ila yawmil qiyama. Duk wani wanda yake shaida wanda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad. To wannan wasiya ta shafe shi, duk da yake yana magana ne da shi Sayyidina Ali, kamar da yake cewa ya Ali, iyaka wal hasad, fa innal hasada fil hasanati asra'u minan nari fil hadabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ya Aliyu, a kul ɗinka na gargaɗe ka, kada ka yarda ka zamo mai hasada, kada ka yi hasada, domin hasada a cikin kyawawan ayyukan mutum, to wuta ya fi gaggawa zuwa ga wannan fiye da zuwa itace, wato kiraren itace. Wato hasada yana cinye kyawawan aiki na mutum fiye da yadda wuta ke cinye kirare, busasshen wato itace ƙanana. Da haka hasada mummunan ciwo ne, mummunan ɗabi'a ne, wanda kuma ba yana samun wanda ake wa hasadan ba ne, a shi mai hasadan shi yake cutar da kansa. Za mu ga wurare daban-daban ainihin manzon Allah ya yi magana akan abin da ya shafi hasada. Akwai ruwayoyi daga manzon Allah da a'immatu Ahlul Bait wanda suka yi bayani akan muni da haɗari na hasada a rayuwar mutum musulmi. Ita hasada ta'akul hasanat kama ta'akulun narul haɗab. Ita hasana tana cinye kyawawan ayyuka na mutum kamar yadda wuta ke cinye kirare. Kuma waƙar maza bayanin afatul hasad, kuma mun bayanin aibobi na hasada ya gabata a cikin ainihin jalsosi da suka gabata a baya. Da aka yin hasada cuta ce, aibi ne mai muni a rayuwar mutum, kuma shi yake ci, ita hasada tana cutar da mutum ne.
Manzo Allah ya ce ya Aliyu, iyyaka wal giba. Wasiya na biyu kenan. Ya Aliyu, a kullunka kada ka yarda ka zama mai gulma, mai giba, mai cin naman mutane. Giba bi kasr lagai wa sukun liya wa fatul ya'i kama dabida. Ita giba shine kamar yadda aka malamai suka yi bayani, shine ambatan dan uwanka da abin da bayya so a bayan idan shi, wanda an a gaban idansa ne ba ka yi ambatan wannan ba, ka zarge shi ko ka wani magana a kansa, wanda in yana nan sai dai ka ce ainihin akaramakalla, ko ka ce barka ka dai, ka nuna girmama. Amma in baya nan a bayan idansa sai ka faɗi munanan maganganu a kansa, ko ai ko munanan kalmomi a kan shi. To wannan ita ce ake cewa giba, gulma kenan. Wahiya kama Arafa al mashhur zikrul insana halat gaibati bima yakrahu nisbatahu ilayhi. Wato kamar yadda ainihin malamai suka yi ta'arifin giba, shine ambaton mutum a lokacin da baya nan da abin da an jingina wannan abin gare shi ba zai so ba. Ka ambace shi da abin da baya so, ka ce masa ko malam dogo, alhali a gaban idansa ba ka iya ce masa malam dogo ba, ko malam gajere, ko ka ce kawo ka ambaci wani abu dai wanda yake a gaban idansa ne ba in ka faɗa ba zai so ba, to a bayan idan sai ka faɗa. To wannan ita ce ake wa giba. Mimma yu'addu nuqsanan fil urf, wanda ana sanya wannan abu a matsayin wato na ƙasa ne, aibatawa ne a urfi. Bi qazl intiqas wa zam, ka ambaci ka yi giba ne da nufin ka ƙasƙantar da shi ko ka zarge shi ko ka aibata shi. To wannan shari'a ta haramta haka. Yin giba haramun ne, kamar yadda yake yin hassala ma haramun ne. Wa qad tadabaqat ala hurmati adillatul arba'a, dukkan dalilai na shari'a guda hudun nan sun yi muɗabaka akan cewa haramun ne yin giba. Alkitabu was sunna wal ijma wal aql, alqur'ani da sunna da kuma ijma'in malamai da abin da ya shafi hankali ma ya nuna cewa yin giba, yin gulma haramun ne, abu ne mummuna. A cikin Alkur'ani Allah ta'ala ya yi tasrihi, wato ya bayyanar ƙarara a cikin Alkur'ani inda yake cewa wala yaktab ba'dukum ba'dan, kada shashinku su ci naman sashi, su yi gulman shashi. In ka koma cikin Suratul Hujurat, Allah ce wala yaktab ba'dukum ba'dan, kada shashinku su yi gulman shashi. Saboda abin da aka ɗauka, almuslim akul muslim, shi musulmi dan uwan musulmi ne, kamar jiki guda ne. Saboda haka kada ka yi zamo shashi na aibata shashi, na gulman shashi. Wannan kaga nassin Qur'ani ne da ya haramta yin gulma. Wa amma sunna, amma sunna almutawatir, akwai sunna mutawatir wanda yake ruwayon hadisai wanda suka zo akan haramcin yin giba, yin gulma da kuma aibata mai gulma. Wannan shi ma yana nan a ruwayoyi daban-daban wanda za mu iya ganin su a cikin littafan hadisai. Amma abin da ya zo a cikin ijma'i, fal ijma'ul muslimina bal daruri din bi hurmatiha. Yace ma ba haka ba, ijma'i na musulmi ga baki ɗaya, ba ma ijma'in musulmi ba, a lalura ne a cikin addinin nan cewa haramun ne yin gulma, yin gulma, kai giba, wannan haramun ne. Wa amma al, amma abin da ya zo a hankali, fa li anna al giba gibatul mu'min iza'un wa izlalun lahu wa huwa zulmun. Domin kayi gulman dan uwanka mumini, to wannan fa cutarwa ne da kaskantarwa gare shi, to kuma wannan zalunci ne. Wa zulmu qabihun, shi ko zalunci abu ne mummuna, bi hukumar akli, da hukunci hankali, hankali ma baya son zalunci. Bal bi istiqlalihi, hankali ya kyamaci zalunci. Da aka kaga dukkan adillatul arba'a, dalilai na shari'a guda hudun nan, alkitabu was sunna wal ijma wal aqal, to duka sun tafi akan cewa yin gulma haramun ne, da haka shari'a ta haramta. Da haka kai gulman dan uwanka, ka je kana Kana magana akan ɗan uwanka, ko yanda yanzu za ga mutane sun saba zama a daba-daba ko suna cewa majalisi, amma kuma suna aibata 'yan uwansu da munanan aibobi, ko su yi zantuka ko su kalmomi na aibatawa. To duka wannan haramun ne. Manzo Allah ya ce, ya Ali, iyyaka wal ghiba, fa inna jamrata fi famil muslim khairul lahu min an yaktaba musliman bima fihi. Manzo Allah yake cewa, ya Aliyu, a kul ɗinka kada ka yarda ka yi gulma, domin da ka yi gulman ɗan uwanka musulmi gwamma an sa maka garwashin wuta a cikin bakinka, shi ya fi alkhairi. A sa maka garwashin wuta a bakinka khairul lahu, to shine mafi alkhairi min an yaktaba musliman mafi da mutum ya yi gulman ɗan uwansa musulmi da bakin shi. Zaka kaga wannan yana nuna munin yin gulma, wanda yau ya zama ruwan dare. Da can ana cewa mata ne da gulma, to yanzu har maza ma. Da akan ce uwar gulma ko, yanzu kan har da uban gulma ma. To Allah ya tsare mu. Manzo Allah ya ce, ya Ali, iza kunta sa'iman fala tubali iktiba aw sharibta shurbata ma baridan bin nahar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sai ke cewa, ya Ali, iza kunta sa'iman, in ka kasance kana mai azumi, fala tubali, to kada ka damu, iktiba aw sharibta sharbatan ma'an, fala tubali iktiba, wato kada ka damu idan dai har kai gulma ko ka sha ruwa kofi, wato sharbatan ma'an baridan bin nahari, ka sha ruwa mai sanyi da rana, wannan babu, domin yin gulma yana karya azumi. Gane ko? Da haka har in dai kana azumi ka yi gulma, to gwamma ma kawai ka sha ruwa, kada ka damu, kawai ka sha ruwanka mai sanyi da rana, saboda azuminka ya riga ya ɓaci. Shine yake cewa izil jamra minan narid duniya wa hiya ahwanu min naril akhirah. Domin ita jamra, kamar da can ya ce, da yin gulma gwamma a sa maka garwashin wuta a bakinka da ka yi gulman ɗan uwanka, saboda garwashin wuta da za a sa maka, garwashin wuta na ina ne? Nan duniya ne. Kaga ya fi sauƙi da a sa wa mutum garwashin wuta na lahira. Da haka shi azumi na haƙiƙa, wanda yake azumi baya gulma. Da haka yin gulma yana ɓata azumi, yana ɓata ainihin azumi. Fa inna min adabil sa'im al-imsakul kamil an jamil muharramat. Domin daga cikin ladabi na mai azumi shine ya kame, cikakken kamewa daga dukkan abin da yake haram. Ba kawai azumi ba ya takaita ba ne daga barin ci da sha ko abin da ya kama da haka, a'a, har gaɓoɓinka ana so ya zamo sun yi azumi. Shi yasa ya zo a cikin hadisin Muhammad bin Muslim, ƙala yake cewa ƙala Abdullahi, ƙala Abu Abdullahi alayhi salam, idza sumta falyasum sam'aka wa basaraka wa sha'arika wa jildika wa addada ashiya gairu haza. Wannan ruwa yake cewa daga Imam Jafaru Sadiq. Imam Jafaru Sadiq salatu alaihi yake cewa idan kai azumi to ya zamo jinka ya yi azumi, kunnanka ya azumi, idanka ya azumi, gashin jikinka ya azumi, fatan jikinka ma ya azumi. Sanda Imam Jafaru Sadiq ya lissafa wa'insu abubuwa daban-daban na jikin ɗan adam, ya ce to duka ana so a yi azumi. Wa ƙala ya ce la yakunu yawmu sawmuka, kada ya zamo ranar azuminka ya zamo tamkar kamar ranar da kake cin abinci. Kada ya zamo ranar azuminka ya zamo tamkar kamar rana da kake cin abinci. Manzo a cikin wani ruwayan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda ya ce wa Jabir bin Abdullahi al-Ansari, manzon Allah yake cewa ya Jabir, ya Jabir, haza shahr Ramadan. Yace ya Jabir, ga watan Ramadan nan, man sama naharuhu, duk wanda ya azumci ranansa, wa qama wirdan min laili, kuma ya tsayu da wuridi da daddare, wato yana filodi da daddare, wa affa batnuhu wa farjuhu, ya kama cikinsa da farjinsa, wa kaffa lisanuhu Kuma ya kame harshensa, bai faɗi magana mummuna ba, bai kuma yi gulman wani ba, kharaja min zunubihi, to wannan mutumi zai fita daga zunubinsa, ka khurujihi min ash-shahr, kaman fitarsa daga wata ne. Kamar yadda za a gama watan Ramadana, watan Ramadana ya kare, to haka mutumin da ya azumi da wannan siffa din, ya kiyaye cikinsa, ya kiyaye farjinsa, ya kiyaye harshensa, ya kuma tsayu da nafiloli da daddare, to zai fita daga zunubinsa kamar yadda watan yake fita. Faƙala Jabir, sai Jabir ya ce, ya Rasulallah, ma a sanu hazal hadis, ina kyawu da daɗin wannan hadisi, wannan hadisi yana da daɗi ya Rasulallah. Sai manzo Allah ce, ya Jabir, wa ma ashaddu hazihi shurut, ai wannan sharadi yana da tsanani, ina tsananin wannan shurut din, sharuɗoɗi din. Haka ashe kaga ka samu lada cikakke, azumin ka ya zamo kammalalle, to sai ya zamo ka kame daga gulma, ka kame daga munanan maganganu, ka kame daga dukkan abin da yake na haram, na haram zahiri da baɗini. Sannan kuma ka tsayu da abin da ya kamata ka tsayu da shi na nafiloli, da kuma kame cikinka da farjinka, da kame bakinka daga abin da yake Allah ya haramta maka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali bin Husayn wa ala auladi al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To insha Allah za mu tsaya a nan, daman za mu ɗan dinga yin su ne a taƙaice ko kada mu cinye lokaci insha Allah.